من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 5 ga watan 12, miladiya shekara ta 2021. Kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram, inda muke kawo muku karatuttuka tiryan-tiryan game da abin da ya shafi addinin musulunci. Satin da ya gabata muna cikin mun shiga babi na at-taflis wal hajar, waton a mutum talaucewa da kuma matakin da ake ɗauke ma wanda aka ɗaukan ma wanda ya shiga wannan yanayin na talauci da hali na ƙunci. Muka ji wannan bankrupt ko bankruptcy, idan mutum ya shiga wannan hali, akwai yadda shari'a ta tanada yadda ake mashi mu'amala saboda maslahar kanshi. Muka ji kashi biyu ne: akwai wanda ake sa ma mutum a waton embargo za mu kira shi ko caveat, saboda maslahar waɗanda ke mu'amala da su. Akwai kuma wanda ake sa mashi wannan saboda maslahar shi wanda aka saka ma. Satin da ya gabata sai muka yi karatu akan maslahat na ɗaya kenan. First part shine akan maslahar wanda mutum yake mu'amala da su. A wannan situation shine situation inda mutum kana mu'amala sai bashi ya kazu a kanka da mutane. To wannan za a sa ma mutum wannan caveat to domin a taƙaita mu'amala shi, abin da ya saura a tsira da shi. Ko kuma mutum ya zama misali kana bai kawo mana hadisan nan ba, amma akwai su, ya zama kana mu'amala da mutum a ta partnership, ya zo zai sai da share ɗin shi. A musulunci akwai abin da ake ce makamin shuf'a. Kuna da kamfani ɗaya, idan kai ne wanda yake da right of first refusal na ya don maka share, don baka da tabbacin wanda zai kawo maka za ku iya zama da shi, za ku iya mu'amala da shi a wannan kamfani. To yanzu ya zo dai ya gaji da business ɗin nan, kuna business tare da shi. Wa yake da dama ya sayi wannan share? Kai da kake da partnership. Da yana iya kawo ma wanda mai mugun hali wanda ba za ku iya tafiya ba, saboda ko shi da kuka yi mu'amala da shi ko yi mu'amala da shi akan me yarjejeniya, kaga kana iya tafiya da shi, shi ma ya ga yana iya tafiya da kai. Na uku har wa yau ƙarƙashin wannan part shine mutum ne baya da lafiya, kuma ana zaton wannan rashin lafiyar ba za ta bar shi ba, ta mutuwa ce. Kila ma a yanzu likita zai iya gaya mashi cewa to wannan rashin lafiyar zai ka dai wasiya, kwana ya ƙare. To a nan har wa yau a musulunci ana sa ma tasarruf ɗin shi duk da zai yi, za a sa mashi ido. Kun gane ko jama'a ko? In ya saki mace a wannan lokaci, sakin bai yi ba, don akwai don kada ta ce gado ne. In ya ce wane na bi na kuɗi, Ba za a yadda ba sai an iya establishing ɗin lalle yana bin shi kuɗi. Musamman in aka yi zaton cewa ya yi haka domin ya ƙara, don ya bashi, by the way, ya bashi kyauta kamar magadan shi. Kun ga mai gado bai da wasiya, ya ce ɗana wane yana bi na miliyan 100 domin ya ƙara masa cikin gadon shi, ba za a yadda sai an iya establishing ɗin wannan da shaidu da komai da wasu other means of abin nan, evidence. Kun gane ko jama'a ko? Har wa yau a sadaka, idan ya yi wata kyauta lokacin da yake lafiya lau da ƙarfin shi da abin nan, zai iya yin kyauta gaba ɗaya dukiyar shi, shi yake da ‘yanci. Amma in ya shiga wannan hali, kyautar shi ba za a yadda ta wuce 1/3 na kuɗin shi ba. Yanzu mutane nawa muka samu waɗanda suke wannan part ɗin? Mai kuɗi wanda ba shi ya karaya a kan shi. Ɗaya ko? Wanda yake partnership yana son ya saida shares ɗin shi. Dan uwan shi, partner ɗin shi ya fi kowa haƙƙi a kan shi. Don haka za a samu caveat na sai in wancan ya kasa ko ya ce bai so. Na biyu, mara lafiya wanda ake zaton rashin lafiya. Na uku, mara lafiya wanda ake zaton rashin lafiyar nan ba za ta bar shi ba. To don haka sai a sa mai caveat ga dukiyar shi, ba zai yi kyauta da ta wuce 1/3 ba, sannan kuma ba zai tabbatar da haƙƙin wani akan shi ba sai in an tabbatar da evidence. Kun gane ko? To mun ji first part ko? Second part shine a sa maka caveat saboda maslahar ka kai kanka, ba maslaha wanda kake mu'amala da su ba. Yau shine za mu shiga, shine karatun da za mu shiga. Wani irin nau'uka na mutane ake samu wannan caveat? Shine yaro wanda bai balaga ba. Na ɗaya, yaron da bai balaga ba, idan ka yi mu'amala da shi, mu'amala duk da za ka yi da shi tana da limit. Duk mu'amalar da za ka yi da ita da shi wadda ta wuce wani adadi, abin da ake iya considering abu ne mai kima, to sai yana depending on ko kuma based on yadda shi waliyin shi, guardian ɗin shi ya approve. Ko ka yi ciniki da shi, in waliyin shi bai approve ba, ka yi da banza. Amma kuɗi, abin da ya zama normal, an sani irin sana'a, in kana iya business da shi. Yaro wanda bai balaga ba, an san yanzu fiyo wata ₦20 20 yake. In kai ciniki da yaro wanda bai balaga ba yayi, dan babu ƙwaruwa kuma sananne ne. Amma yanzu yaro wanda bai balaga, ɗan shekara 12, ka zo ka yi cinikin gida na miliyan 12 da shi, ka yi da banza. Kun gane ku? Ko ya cinye kuɗin nan, ya cinye ga abin nan, ya ci banza. Saboda kai wajen son banza ka kai mai wayo, ka miƙa mai miliyan 3 ka karɓi gidan miliyan 12 saboda baban shi ya mutu. Kun gane? Shari'a ba ta yadda ba. Sai guardian ɗin shi ya yi yadda da cewa wannan cinikin ya yi. Na biyu shine mahaukaci. Mahaukaci ko ya balaga, idan aka tabbatar da mahaukaci ne, kun gane ko? Tintirin mahaukaci. Kun san mahaukaci, kamar da wani mawaƙi ke cewa, wai kana neman ka samu kuɗi baka je kan neme su ba, ko ka samu ilimi baka je kan neme shi ba. Yace wal jununu fununu, hauka kala kala ce. To hauka kala kala ce. Tintirin mahaukaci wanda an ka tabbatar da mahaukaci ne. Kun gane ko? Akwai mahaukaci amma yana da hankali, ana business da shi, natsuwa ce bai da. Kun gane ko? Amma gehen kuɗi zai aje hankalin shi a business da shi, sai an zo wajen wasu mu'amala ne bai da hankali. Amma mahaukaci wanda an tabbatar da mahaukaci ne, idan ka yi mu'amala da shi, ka yi mu'amala da banza. Kun gane ko? Guardian ɗin shi wanda yake tsaye ga al'amarin shi, shi zai mu'amala. Na uku shine wawa. Wawa kala-kala ne, idiot, bebe, wanda bai san abin da ya kai ba. Kun gane ko? Akwai wanda wawa, akwai wawa mai kuɗi wanda yana sana'a daga nan har Amerika sai ya ji, to ba irin wannan wawan ake nufi ba. Wanda bai san gaba ba, bai san baya ba, bai san ƙabla ba, bai san ba'adi ba. To in kai mu'amala da irin wannan wawa, ko Ka ƙware shi ko ya ƙware ka, kayi da banza, sai shi guardian ɗin shi ya yi consenting akan abin da mu'amala da kuka yi. To yau shi ne karatun da za mu yi. Za mu ga na huɗu, wanda shi ba lalle ba ne 100%, amma alal aƙalla ana son shigar da guardian ɗin shi, shi ne mace mai miji. In ta yi mu'amala da kai a matsayinta na baliga mai hankali, a ta yi, amma duk wadda ta zama saboda kyakkyawan mu'amala da mijinta, musulunci ya saka mijinta ya zama yana da say a kan dukkan mu'amalolin da za su. Kun gane ko? Ita tana da bambanci da ƙaramin yaro ko wawa ko mahaukaci. Amma bisa ga kyautatawa, lallai a sa mijinta akan duk mu'amalolin da za su. Balma a wasu mazahib malamai sun tafi akan cewa duk mu'amalar da ka yi da mace in ba tare da abin nan yadda ta mijinta ba, to it's null and void. Kun gane ko jama'a ko? To mu je karatu mu karanta wannan hadisan yau na second part na wannan list, sai mu ga abin da suke ciki da ikon Allah. To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: عرضت على النبي صلى الله عليه وسلم. سيدنا عمر خليفة na biyu, khalifan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah shaida da shi da mahaifinshi, yake cewa ranar da aka yi za a je yaƙin Uhud. Uhud ainihin shi dutse ne wanda yake yana gefen arewacin Madina, yana cikin hudud na harami. Kun gane? To za a je yaƙin Uhud wanda aka yi a saman wannan dutsen, dan shi ne aka kira shi da yaƙin Uhud. Yace lokacin da aka kawo ni gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, whether ina iya participating cikin yaƙi or not. Yace a lokacin ina ɗan shekara 14. Sai annabi ya bai ba da approval ba. Yace har yanzu ni ƙarami ne, ka koma. Yana ɗan shekara 14. Sai yawmul Khandaq, shi kuma bayan shekara ɗaya aka yi yaƙin Khandaq. Khandaq yaƙin rami ake ce ma Khandaq. Trench ko? Wata dubara ce wadda Salman al-Farisi ya kawo lokacin da Qurayshawa suka zo suka rufe, suka yi surrounding ɗin Madina. Sai Salman al-Farisi ya kawo hikima tashi, da shi ne aka ce al-hikmatu dalatul mu'min, aina ma akhadhaha, aina ma wajadaha akhadhaha, fa huwa ahaqqu biha. Yace su a ƙasarsu idan maƙiya suka kawo hari, rami ake yi mai girma, ku da kuke ciki, dawakin waɗanda suke waje ba za su iya shigowa ba, saboda rami ne mai faɗi. To kuma idan aka ce dawakinsu ba za su iya shigowa ba, za su iya shigowa cikin gari ba, balle su yi muku cin walaƙanci. Kuma ba za su shigo cikin ramin ba dan suna jin tsoron su shigo kayan su tsallaka ramin ku bi su ciki ku buge. Kun gane ko? Ana tsoron tsoro. Haka aka yi yaƙin Khandaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana cikin waɗanda suka yi tsaye aka gina abin ga Khandaq. Aka ce akwai wani dutse, aka cimma wani dutse mai ƙarfi mai tauri, kowa ya kasa fasa shi, aka kira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi shi ya fasa shi da kanshi. To almuhim, da aka zo shekara ta 14, abin nan, yaƙin Khandaq, shi kuma Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya kai a lokacin ya cika shekara 15. Da aka zo sai annabi ya ce to yanzu kana iya tafiya, ka balaga. Kun gane ko jama'a ko? Ga wata riwaya ta Imam al-Baihaqi yake cewa annabi bai halatta min in tafi ba saboda yana ganin ban balaga ba. Wannan shine dalili. Mun ji wannan hadisin ko? Mu je hadisi na gaba sai mu haɗe su mu yi bayani. Wa an Atiyat al-Qurazi radiyallahu anhu qala uridna ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yawm Quraiza.
Fakana man anbata qutil wa man lam yunbit khulliya sabiluhu, fa kuntu mimman lam yunbit fa khulliya sabili. Rawahu al-khamsa wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim wa qala ala shart shaykhain. Wannan hadisin na Atiyya al-Qurazi yana ɗaya daga cikin Yahudawan da Allah ya musu baiwa da musulunta. Mun gane ko jama'a ko? Muna ji jama'a? Allah ya mashi baiwa da musulunta, ya musulunta, amma ba Yahudi ne. Akwai 'yan tsirarun da aka samu wanda suka musulunta tun lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace ranar da aka yi yaƙin Bani Quraiza, wannan Bani Quraiza kabila ce daga cikin kabilolin Yahudawa da Annabi ya samu a garin Madina. A littafansu sun karanta akan cewa annabin ƙarshe a nan wannan axis ɗin na Madina nan zai zo, zai fito. Sai suka riƙa hijira suna zuwa nan domin a tsammanin cewa wani daga cikin ƴaƴa ne ya zama shi ne, saboda suna ganin annabawa tun lokacin annabi abin nan Annabi Ibrahim, duk annabawan da suka zo cikin ƙabilar suke zuwa. Mun gane ko jama'a ko? To don haka ko annabin ƙarshe shi ma zai kasance cikin su, amma tun na an ce ga inda zai fito, bari su yi sauri su yi dako. Mun gane ko? Kamar yanzu da muka ji an ce wasu marasa tausayi da imani, dan rumors ɗin nan da ake ji, wanda muna fata kada Allah ya tabbatar da shi, na ƙarin mai, suna nan suna sayan kayayyaki suna ɓoyewa. Wai in mai tashi kaya suka tashi su ci riba. Kai ɗan adam, ɗan kasuwa ke gane wannan. Ko mutane ba su tunani yanzu, ba su ko tunanin yadda za a yi da mi da sauransu. A'a, tunanin yadda mutum shi zai ci riba a jikin mutane. Don haka tun yanzu yana da excess kuɗi, bari ya sayi kayayyakin kasuwa na provision ne na miye ya ɓoye. Idan aka ƙara abin nan, yanzu ya sayi wannan kwalin abin nan chocolate kila abin nan 5,000, in aka ƙara kuɗin mai sai ya sai da shi 13,000. Kamar shi imani. To almuhim, su irin wannan suka yi. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, bayan an yi hijira Annabi ya ƙulla alaƙa ‘yan uwantaka tsakanin sahabbai da junansu. Na biyu, Annabi ya zo ya gina masallaci, sai ya kira waɗanda ba musulmi ba, Yahudawa da Nasara, aka yi abin da ake ce mai abin nan a treaty. Mun gane ko? Na Madina aka ƙulla yarjejeniya ta siyasa tsakanin. To da aka ƙulla wannan yarjejeniya, kan mu cuce ku, mun zo mu zauna lafiya lau, ba mu yaƙin ku, ba mu bari a yaƙe ku, kuma kada ku bari a yaƙe mu, kada ku taimaka a yaƙe mu. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi wancan yaƙin Khandak da sauran yaƙuƙuka, suka ga irin da Annabi ya ci nasara. Annabi yana, Allah na ta bashi ci gaba, yana ta cin garuruwa suna shigowa musulunci. Dama cikin ɗabi'ar Yahuda akwai hasada. Sai suka kama hasadan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka kama da sisa a ƙasa suna taimaka mu inda suke yaƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dama sun ƙware wajen yin makamai, har su maganganu suka kama fitowa. Wala duk ba dai yana ganin yana ƙauyawan Laraba yana cin su saboda ba su ƙware wajen abin nan ba, amma mu duk lokacin da ya kuskura ya yaƙe mu, wala zai san ko mu waye. Dan sun tun lokacin suka kiran makamai. Abubuwa dai har suka ta fitowa da abubuwan da ya faru daga irin yadda wani ya kulla abin nan ma wata musulma ta je kasuwa, ya kulla dutse a jikinta, tana sayan kaya, tana tashi zanin ta ya kware, aka yaƙe su. To da aka zo aka ci galaba a kansu akan wannan yaudara da suka yi, aka kashe na kashewa. Bayan an ci nasara, an yi surrounding ɗinsu, an gallabe su. Dama yadda ƙa'ida take, su mazan su za a kashe su, Dukiyarsu ta zama ganima. Matansu da ƙananan yara su ma za a kama su a captive na yaƙi, za a raba su matsayin ganima. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi wannan, aka zo, saboda Annabi yana da adalci, bai sa aka yi bugun ɗiyan kaɗe ba, cinikin goro, sai ya zama waɗanda dai suke manya da gemuna da mi da sauransu kawai an ka gama da su. Waɗanda ake tsammanin wai wane ya balaga ko bai balaga ko still yana yaro, ana tsammani ko sai wani ƙuru ake ce mai ko gashi ɗan ƙarami amma sai shekaru. Kun gane ko? To har za ta kai Annabi ya sa a duba marashi, ya ce idan shi a ƙuyar ƙwarai duk wanda an ka ga ya fitar da ya yi gashin mara, to ya balaga, kawai babba ne, sai a sa cikin wanda aka kashe. To shi Atiyatul Qurazi yanzu bayan ya musulunta yake faɗi cewa ranar da aka yi yaƙin Bani Quraiza haka Annabi ya sa aka yi. Shi fortunately to him, da Allah ya nuhe shi da musulunci, ana buɗe mara shi aka duba bai balaga ba. Annabi ya ce to yanzu yana cikin a iza cikin captive. Kun gane ko? Saboda ba a kashe ƙananan yara da mata. Kun ji wannan hadisi ko? Kafin mu kai ga main mahallin shahid na karatunmu ne, bari mu hidda wasu darussa a cikin wannan darasi, wannan hadisi. Na farko, za mu iya fahimtar ashe ana irtikabu akhaffu dararai, ana iya hawan ƙaramin laifi domin guje ma babban laifi. Ina muka samu wannan? Shine Annabi ya sa a duba maran mutum wadda al'aura ce, in order kada a take hakkin Allah, a take a zalunci mutum. Allah ya ce kada a kashe ƙananan yara. Wannan umarnin na Allah kada a haushi. To shi kuma ba a iya ganewa sai an duba. Kun gane ko? To don haka sai aka halatta wannan ƙarami. Wani lokaci ana take ƙaramin abin nan, kamar likita da muka sha faɗa. Yanzu likita ne ba ya wa mace ko ma ibin ɗan uwan shi namiji magani ko aiki sai ya duba al'aurar shi. To Musulunci ya halatta a duba al'aurar nan gwargwadon buƙata. In yanzu yana buƙatar ganin ƙila ga nonon ta ɗaya ke buƙata, to haramun ne ya matsa gaba da abin da ba nonon ta. Kun gane ko jama'a ko? Saboda wata ƙa'ida ita ma ta shari'a wadda take cewa ad-daruratu tubihul mahzurat, shine first part na wannan ƙa'ida. Lalura tana halatta abin da ya zama haramun. To sai kuma second part na wannan ƙa'ida, ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Lalura ita kuma ana taƙaita ta daidai buƙata. Daidai buƙatar da musulunci ya baka, to nan zaka taƙaita. Kun gane ko? An ce ka ci mushe, to daidai buƙatar ka na mushe zaka ci daga cikin daji zuwa ka shigo gari, kada ka mutu. Yanzu in ka shigo gari, cin mushe ya zama haramun gare ka, ya kuma haramun gare ka. To haka wannan. To don haka a nan sai aka halatta a gani al'aurar shi domin kada a take haƙƙin Allah. Kun gane inda wannan ƙa'ida ta fito ko? Har wa yau cikin wannan hadisi za mu iya fahimta cewa ana iya gane fahimtar ɗa abin nan balaga ɗa namiji ta alamomi da dama. Cikin alamomi wannan shine idan ɗa namiji ya kai ya fitar da gashin mara, ko ya taɓa mafarki ko bai taɓa mafarki ba, ya balaga. Akwai alamomi kamar yin mafarki, da bayan yin mafarki sai kuma alama ba shekara 15. Amma ko da bai kai shekara 15 ba, idan ya yi mafarki ya balaga. Haka ya mace ƙari ita bayan fitar mani ya zama ta yi haila. To duka alamomi ne na balaga. To a wannan hadisi muna iya fahimtar wannan. To coming back to ainihin topic ɗinmu, wannan hadisan guda biyu, da na farko na Abdullahi Ibn Umar da na Atiyyal Qurazi, ne suka karantar da mu? Suna karantar da mu ashe Balaga ɗa namiji ita ce mahallin shahid daga fitar shi ga abin da a in modern time kuke kira minor. Kun gane ko? Modern abin nan minor shine shekara 18. Amma a takalif na shari'a ta musulunci shekara 15 shine balaga. Amma ana iya balaga kafin shekara 15. Kamar da muka ji a ɗaya daga cikin sahabbai, tsakanin shi da mahaifin shi shekara 11. Shekara 11. Ya balaga shekara 11, aka yi mishi aure da an shekara abin ya ta dawo ya haihu. Kun gane ko jama'a ko? Amma in mutum ya kai shekara 15, ko ya fitar da gashi ko bai fitar da gashi ba, wannan ana considering ɗin ya balaga. Haka mace. Kun gane ko jama'a ko? To bayan balaga kuma ana buƙatar shari'a, kamar da Allah ya ce maɗaukakin sarki yake cewa wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ku yi testing ɗin marayu, ba wai da mutum ya kai shekara 15 kawai an baka wasicci na akan ka tsare na dukiyar shi ba, ka ɗauka ka bashi. Aka ce fa in anastum minhum rushdan, sai kun tabbatar da kun yi testing ɗinsu cewa suna iya control, sun shirya. Don haka ashe ko da mutum ya kai shekara 15 sai ya iya shirya, ya shirya, ana ganin lalle na da wayan da zai iya tafiyar da dukiyar shi. Wani a shekara 15, yanzu yaren da aka saka, da iyayen suka saka a business, za ka ga yaro ɗan shekara abin nan yana iya, ana iya buɗa mai shago ya ci gaba da abin nan nashi. Amma yanzu a Jimeta na yanzu zamani, a Jimeta kace musu ko abin nan, eh, wai suna wani website ajibota.com. Wannan Ajibota ɗin sai ga ɗan shekara 30 bai iya juya miliyan 2, amma yana iya kashe miliyan 2 fa, amma bai iya juya miliyan 2. To sai an tabbatar da sun shirya. To wannan hadisi yana nuna muna ashe yaron da bai balaga ba, bai shirya ba, mu'amala da shi za ta based on yarda ta wanda yake tsayuwa ga al'amarin shi, daɗa mahaifi ne ko babban yaya ne ko kuma wanda an kawa wasu ne a kan shi wanda yake kula da al'amarin shi. Duk wanda ya yi mu'amala da ƙaramin yaro, kamar da muka ambata ɗazu, in yaron nan bai balaga ba ko bai da shari'a, bai da isasshen natsuwa, shine shari'ar, to ka sani in ka yi mu'amala da shi, idan aka yi a ƙarshe walwale shi za a yi. Mun gane ko jama'a ko? To har wa cikin wannan hadisi muna iya fahimtar cewa ba a kashe ƙananan yara a wajen jihadi, za su zama ganima bayan an ci an gama yaƙi. To sai mu je hadisi na gaba. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi radiyallahu anhum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yajuzu limra'atin atiyatun illa bi izni zawjiha. Wa fi lafzin la yajuzu lil mar'ati amrun fi maliha idha malaka zawjuha ismataha. Rawahu Ahmad wa ashabu sunan illa Tirmidhi wa sahahahu al-Hakim. Wannan hadisi na Amr ibn Shu'aib ya rawaito shi daga baban shi, shi kuma zuwa ga kakan shi, kakan Amr ibn Shu'aib kenan, baban baban shi. Allah ya da su gaba ɗayan su sahabbai ne. Yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta ga mace, baya halatta ga mace ta yi kyauta sai da izinin mijinta. Ma'ana nan da aka abin nan, abin da kayan nan nawa kila ya mata kaya saboda shi ke yi tufafi, ya mutu tufafi, ta ga tufafin nan sun tsufa, ko kuma ta ga wata tana son ta taimaka mata, ta cire ta aika mata, to ta gaya ma mijinta, mai gida ina son wannan kayan in ɗauka in ba ƴar uwata, ko wance maƙwabciyarmu na gabata da kaya ina son in ɗauka in bata, ko kayan nan namu na kicin Ko wannan labulen ina son in ba da shi, ba komai, go ahead. Kun ga wannan akwai respect, akwai ƙarin danƙon soyayya tsakanin juna. Amma in this situation mace ta yi gaban kanta saboda kila tana ganin ta fi shi kuɗi. Kun gane ko jama'a ko? Ita likita ce, tana samun abin da shi ko malamin makaranta ne. Kun gane ko? Tana earning ɗin 300,000 a wata. Dokta, likitoci na samu haka nan? Eh, kawai. Shi kuma mijinta yana earning ɗin 70,000, sai ta rena shi. Ko mota sai dai ya gani. Ya ji ana, sai dai ya ji ana waya. Don Allah idan ka kawo, in kuka kawo, in ta zo mota ta zo Lagos, a gaya min. Shi dai ban Allah yana can kwance kan gado yana kallon iko Allah. Ko sai yanzu mai kuɗi shi yake daraja. Kun gane ko? A gida shi yake daraja, a mata ma abin nan. Sai mota ta zo. In wanda bai da zuciya ne, a mota an ka ce, wallahi, mutane su ji tana abin nan. Kun gane? To baya halatta. Ko ke fi shi kuɗi, ki sani ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. In ke ce multibillionaire, in ke ce ƴar ƙaruna, ga shari'a shi ya kamata ya ci da ke. Duk tasarruf ɗinki shi zai control ɗinki. Mun gane ko? Ba irin kamar yadda aka ɗauka ba yanzu. Yanzu in kai rashin sa'a ko tana kuɗi ko kuma ka auro ƴar gida, ƴar babban gida, sai dai ka abin na aiko mata passport. Kana zaune, ilil, shin abin nan biza ki tana nan ko ta kusa ƙarewa? Ta ina biza Shanghai, Shanghai suna ko Shanghai ko ni. Kun gane ko? To za mu aiko. Wala bai halatta ba. In ka iya abin da ce ba a zuwa abin nan. Ba a kai. To za mu aiko direba ya karɓa a je a yi renew. Ka sai ka ja abin nan kai zaman ka ce a yi renew a ina. Ba a zuwa ko ina. Ga musulunci ba kai kuskure. Eh? To wannan in kwaɗe ya kai mutum. In kwaɗe ya kai mutum, amma in ba kwaɗe ya kai shi ba, kun gane ko? Kuma shi kwaɗen baka samun komi fa. Kun gane ko? A ƙarshe tutar babu za ka tashi, wulaƙanci kawai za ka sha. To a taƙaice dai baya halatta. Ta faɗa mashi, ki ba da approval. Shi kuma namiji kada shi sa son kai. Idan aka roƙe duk abin da bai abin gaba ya ce ba komai. Kun gane, duk abin da bai wahal da shi. Don haka in ta zo za ta yi kyauta, kayanta komi da sauransu, bari ta yi. Amma in ta zama har wa yau almubazzara, ana mata kaya yanzu next month ta ɗauka saboda kawai a yabe ta, a'a, to ba a yi. Alal aƙalla dai kai da kake abin nan kana da control, kana da say, da kai ake, da yawun bakinka ake yi. Kun gane ko? Saboda abin da ake zato, abin da ake tsammani, hankalin mace, hankalin namiji zai ɗara na mace. Walaysa zakaru kal unsa. Haka Allah ya faɗa. Lalle tana da inda mata da yawa suka zarta maza. Gehen tarbiyya in yanzu aka ce a bar ma abin nan da control ɗin gida, namiji ba zai iya ba, ba aikin shi ba ne. Kowa da nashi. To ga wani lafazi na wannan hadisi, annabi ce la yajuzu lil mar'ati amrun fi maliha. Baya halatta ga mace wani al'amari ga dukiyarta. Kun gani? Dukiyarta ma. Kada a ce a wancan kayan ɗaki saboda shi yayi providing. Kun gane? A dukiyarta iza malaka zawjuha ismataha. As far as tana ƙarƙashin mijinta, mijinta ya mallaki ikonta, waton tana ƙarƙashin shi, ya biya sadakinta. To duk wani tasarruf, mu'amala da za ta yi a dukiyarta a faɗa. Amma sai ka ga yanzu mace, kwanan baya wani gaya min an abin nan, an zo da matar shi, an tafi da ita Lagos, an tafi da ita Dubai, wai za a sai mata kaya, za a sai mata gidaje saboda dukiyarta, babanta ya rasu, ya bar mata abin nan. Shi wanda ya ce ma ɗiyan kai abin nan, sai da daga baya yake ji can ga 'yan uwanta cewa a gidaje ne za su yi.
Kaga shi ga ƙa'ida yana da haƙƙi, saboda dukiyarta tana da alaƙa da dukiyar shi, da haƙƙinta. Ba a ce wai ya aure ta don dukiya ba, amma haƙƙinta in yanzu ta zo ta faɗi ta mutu, akwai wanda yake da, in ba ɗanta ta haifa ba, akwai wanda yake da haƙƙi a dukiyar shi, a dukiyarta irin shi? Kaga ashe stakeholder ne indirect. To ya kamata ya sani, ya kamata duban nan da za ana je an ka yanka mata take, shi ma a yanka mashi, ya je ya gan dukiyarsu. Yes, dukiyarsu. Ko haka wannan ya je ya ga dukiyarsu. Sai na ok na lokaci aka ce da sai ce sai ya aure ta mai kuɗi. Ba ana aure mace don kuɗinta ba, to kuma sai ya ƙi cin riba. Kun gane? To don haka kun ga in ana bai ƙa'ida ta musulunci, da yawa wannan ana kuskuren shi fa. Da yawa ana kuskuren shi. In kai je mace na da dukiya ba abin nan, babu abin da haka sani, sai dai ka ji asalinsa. To annabi ya ce baya halatta in dai tana ƙarƙashin control ɗin shi sai da izinin shi. Don haka yanzu ana iya za a sai mata gida, ya ce a'a, ba a sayi, a sa kuɗin nan banki. Kun gane ko? Bai iya haka na wallahi sai in ya fi ta kuɗi. Kun gane ko? A yanzu nake da shi. To mun ji wannan. A wannan me muke iya fahimta a wannan hadisin? Muna iya fahimtar ashe cewa mace, miji yana da say, yana da wani control akan dukiyarta. Amma nan ba wai ya mallaki dukiyarta ba, tana da iko na tasarruf, ta yi mu'amala, ta yi ciniki da dukiyarta, amma dai yana da wani nau'i na control akan dukiyarta. Kun gane ko? Kada mace ta je ta yi gaban kanta, kamar da shi in yana da dama yana iya gaban kanshi. Kun gane ko? Yanzu namiji a matsayinka, ko matarka ta ƙi ko ta so, mu'amalar da kake so sai ka je ka yi. Amma ita ko ta ƙi ko ta so, abin nan ya kamata abin nan mu'amalar da za ta yi ta zama control by you. Wannan shi ne. Mun ji wannan ko? To sai mu ji hadisi na ƙarshe. Wa an Qubaisah ibn Mukhariq radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Daga wannan Qabisa bin Mukhariq, Allah shaida da shi, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mas'alata, roƙo, la tahillu illa li ahadi salasati, sai ga ɗayan mutane uku. Mu tsaya mu ji. Roƙon nan da aka maida sana'a a yanzu, kun gane ko? An maida shi sana'a akan titina, akan me da sauransu, da har yanzu ma executive masu bara na mutum ya shawo da kama hitaka ya zo ya yi roƙo. To bari mu ga suna cikin wannan guda uku. Ya ce rajulun tahammala hamala, mutumin da ya ɗauki nauyi, ya ɗauki wani nauyi. Abin da aka ce ma hamala za mu yi shi babin da za mu shiga ina ganka bayan wannan shine na hamala, ɗaukan nauyi wajen settling ne. An samu rikici, wani ya hau dukiya wani, ko an samu dukiya ta lalace, sai ka ce kai ka ɗauki abin nan, kai ne garanto na dukiya. Kun gane ko? In bai biya ba, kai za ka biya, saboda abin ya ƙi ya ƙi abin kila za a je kila wajen 'yan sanda, za a yi cin mutunci da mutum. Kun gane ko jama'a ko? Sai a kuma idan aka yi haka, zumunta za ta iya ɓaci, zumunta ta 'yan uwantaka ko ta abokantaka ko ta maƙwabtaka ko wani dai relationship. To kai sai ka shigo tsakiya, ana son wannan, ka ce to da aje abin nan ka kai shi gidan yari, kai shi alƙali, ni na ɗauki nauyi, wani mu sa lokaci ka biya shi. To da aka yi haka, ka ɗauki wannan hamala ɗin, a ƙarshe ya kasa, bashi ya zo a kanka. To a nan ya halatta gare ka roƙo, ya halatta ma a baka zakka domin ka ɗauke wannan nauyin da ka ɗauka. Kuma yana cikin manya-manyan ayyuka wanda musulunci ya encouraging.
In ba a taimaka ma irin wannan, kun ga gobe wani bai ɗoka. Mu'amala za ta yi tsami, ana ji ana gani, kuna ji ko mu'amaloli suna ɓaci. Saboda ba kowace mu'amala ya kamata ta ƙare wajen a kotu ba. Mutum ne ka zauna da shi matsayin makwabcinka, ya mu'amala ta haɗa ku ta matsala ta kuɗi. In akwai wani wanda zai iya shiga cikin unguwar, ya fi mahimmanci a rufa ma juna asiri, kowa bai ji ba, da aje a ce ga yaranka abokan yaran shi ne, a je an cika tura shi gidan yari. Ko ba haka ba? To wannan hamala ana son wannan mutum shiga tsakani. To kun ji na ɗaya ko? Muka ce ya halatta ya yi roƙo, ya halatta kuma amma ba shi zakka. Fa halat lahu mas'ala hatta yusiba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce roƙo ya halatta gare shi har ya samu wannan nauyin da ya ɗoka, miliyan 10 ɗin da ya ɗoka, amma yana samu daga nan ya haramta gare shi kuma ya ci gaba da neman taimako. Summa yamsiku, annabi ya ce sannan ya tsaya, ya kame kada ya ci gaba. Na biyu, wa rajulin, da mutumin da asabat ja'iha, annoba bala'i ya faɗa mashi a gonar shi. An ce ja'iha shine annoba da take samun amfanin gonarsa ko sana'arsa. A yi tsananin sanyi gaba ɗaya, shuka da kai bayan ta taso gaba ɗaya ta ƙone saboda tsananin sanyi ko tsananin zafi, ita ma rana ta ƙone ta, sanyi na ƙone, yana ƙone amfanin gona, ko sanyi ko zafi duk suna yi, ko a yi ambaliyar ruwa ta wuce gaba ɗaya da shinkafarka, ko irin 'yan yanzu ja'iha ce, irin 'yan kidnappers ɗin nan, ka kawo kaza mu kawo musu kawai su samu gona ka wuta, duk ja'iha ce. Kun gane ko jama'a ko? To nan fa halat lahul mas'ala hatta yusibu qiwaman min aiki. Nan roƙo ya halatta gare shi har ya samu abin da zai ishe shi na abinci, saboda abu ne ya zo bagatatan baka sani ba. Jiya mai kuɗi ne, yanzu ya zama goro ko abin sayan shi, ya zama abin ban tausayi. Kenan ya halatta a taimaka mashi, shi ma ya halatta a bashi zakka. Na uku, wa rajulun asabatu faqa, da mutumin da talauci ya same shi, hatta ya kula salasatu min zawil hija min qaumi, har mutum uku daga cikin ma'abuta lura, ma'abuta hankali daga cikin mutanen shi za su iya cewa laqad asabat fulanun faqa, lalle wani ya shiga matsala. Mutane uku masu hankali masu lura za su iya testifying ɗin cewa lalle wani an samu matsala. Kun gane? Wannan me yasa aka ce mutum uku? Malamai suka ce dalilin da yasa aka ce mutum uku, ashe a can da an san mai kuɗi kake, yanzu ka shiga talauci. Yadda ƙa'ida take ta musulunci shine al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Abin da yake nan yana nan akan asalin shi. Kun gane ko? Har status quo shi za a amfani da shi har yanzu mai kuɗi kake, sai in an iya establishing ɗin cewa yau lalle halinka ya canza daga wadata zuwa talauci. To mutum uku suke shaidu a wannan, to a nan ya halatta ko nan a baka zakka, ya halatta har roƙo kai. Kun gane ko jama'a ko? To nan fa halal lahul mas'ala, roƙo ya halatta gare shi. Rawahu Muslim. Me mahallin shahid ɗinmu a wannan hadisi? Wa zai iya hango muna mahallin shahid cikin wannan magana da ake related to karatunmu na yau? Yana nan a ɓoye. Muhammad, ka hango inda karatun yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya halatta roƙo sai ga ɗayan mutane guda uku. To me ya alaƙa wannan mutanen guda uku da karatunmu na yau? Caveat na me?
Kenan. Eh, zai shiga wani hali. Dukkan su ɗin za su iya shiga wani hali. To don haka aka ɗaga musu ƙafa. Kun gane ko jama'a ko? Saboda mi? Saboda su fita wannan yanayi da suke ciki. Kun gane jama'a ko? Saboda shi roƙo bai da amfani. Kun gane ko? Sai in kana da dalili na roƙo. Allah ya samu dace. Ko kana cikin talauci, tabbas baka da. Kun gane? Wanda bai da shi babu da zai yi, ya ta gare shi shi roƙo. Kun gane ko? Ya halatta. To wannan kenan. To jama'a, kun ji karatunmu na yau. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta mana. To in akwai tambaya ko ƙarin bayani, bismillah insha Allah. Dan ba an ce shari'a ta ce ya zama yana da control akan abin nan nata ba. To yanzu sai ya amfani da wannan dama ya kama abin nan, kama tatsarta, yana exploiting ɗinta ta wannan damar, yana amfani da weakness ɗinta komi ta rura abin nan. Shin ‘yan uwanta za su iya neman su cire hannun shi akan wannan? Sosai kuwa. Saboda duk wanda ya zama wasi ko guardian ga shari'a ya yi abusing ɗin damar, shari'a ta yarda a fitar da hannun shi. Ba wai miji ba, ko uba. Ko uba ya abusing ɗin damar da Allah ya bashi, ana cire hannun shi game da yaro. Kun gane? Haka wasi wanda aka ba wasiya, uban mutum yaro zai rasuwa ya baka wasici da Allah ga dukiyar shi ka kula a daga an kai kana abusing ɗin wannan damar. Kun gane? To za a cire, shari'a ta yadda a cire hannunka. Don haka ko miji ma idan aka fahimci wannan yana abin nan, za a cire hannun shi. Ko da zai iya kai ƙara abin nan a muna ji ko za a yi tabbatar ma alƙali, to gashi gashi. Yanzu dai gidanta na wuri kaza ya sai da shi, kaza ya sai da shi, kaza ya abin nan. To don haka bari a yi damage control a mu yanzu babu hannun shi a ciki. Duk takardun nan na gidaje da nan sai wancan sai a dawo da su. Ya yi. Saboda ko uba ne ana yi masa. Malam ne. Eh. Eh. Ita matar. Bai halatta ba. Ai, mai yawa irin kayan da ake yi yanzu ba kaya ne na lalura ba. Abin da zai sa ta fita ko da da rashin yardar shi shine abin da ya zama na lalura. Yanzu bai ci da ita, suna cikin tsananin wahala, bai kawo abinci kuma ya ce ba ta fita ta samu abinci, bai isa ba. Wannan kan dole, saboda Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahlika wala taqtulu anfusakum. Duka wannan nusus suna nan, dole ta fita. Amma yanzu kayan ɗakin nan da abin nan dole sai yadda an kawo ɗaya Alhaji wane aka sa mata firij a so a abin nan, kun gane ko, aka so kayan nan masu ƙyalƙyali aka abin nan, ita ma yadda aka wa ɗiyar ƙawarta sai a yi mata. Don haka shi ya da ita mafiya shi ne ke abin nan. Kun gane ko? To baya halatta, in ta fita ta yi haramu. Sai da tuna Fatima, ‘yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wadda ita ce ta haifi samarin aljanna Hassan da Hussein, da ni an ka kai ta gidanta. ‘Yan kaya ne fa an ka iza mutum biyu ko uku suka kwasa aka wuce da su. Aka tafi. Da ɗan filo fa, ɗan filon ɗan hakukuwa ne, ciyawa ne an ka zuba ciki. Kun gani? To don haka irin wannan kayan ne da sai an yi su na ji da faɗi. Kuma wannan kayan mahiya sai ka gani ba su ma da wani amfani. Ya kama yaran ma ba ta yi amfani da su ba. Kuma a wuce yayin su yi ta ƙura.
An ɗauki bashi, an wahala gaba, abin nan ya yi ta faɗuwa akan sai an yi wannan kayan, an je an cika. Wasu ma kayan ko da ake zuwa shi ɗin ma gidan, musamman irin bariki, kayan da aka son abin nan bai da wajen ajiye su. Da kun yi haƙuri, one bedroom ya ishe shi, su yi zaman su, su yi building ɗin of rayuwarsu. Ko ba haka ba? To ke zo ke ce yanzu ana wata 6 an kawo mai notice cewa kayi rabin hayarka. Ko amal bilalazi ga kaya suna ta ƙura abin nan, an ce sai ya ɗauki three bedroom don su one bedroom bai musu. Kun gane ko? A yanzu abin da yanayi ya kai mu, gidan mata ake determine na gidan da zaka ɗauka. A zo nan wannan to ba mai da nan ba, ɗayan mu ba ta zama nan. Wanda shi fa ubanta ɗin nan fa da ya zo fa uwar ƙauye bata fa, sai da ya dawo ya gane gari fa. Kuma bayan ya gane gari fa, ko wuce yan bai iya zuwa. Kun gane? Ko wuce yan bai iya zuwa sai da ya murmuje squatting yake yi shekara da shekaru. Yanzu ne sun ka shigo gari. Wai yanzu kuma shi ɗan bawan Allah da ya aure ta yanzu son aka yi a wahalshe shi. A ce sai ya ɗauki three bedroom wanda bai kai ko ina ga aiki ba. Kun gani? Wani yake gaya mana ya ce wallahi da ana bi ne bashi na haya, ya ce ya Allah in ya rinka ido bai iya bacci. Sannan ga macen ma kan gado wallahi ko ɗaya taɓa ta bai iya yi dan tashin hankali yake ciki, jiki ne zafi yake. To ina amfani ka ɗauki haya abin nan kullum kana tunanin kuɗin abin nan. Wallahi wani ke gaya haka. Ba haka mutane su sauƙaƙa ma kansu, rayuwar nan sauƙi gare ta. Sannan in ba hankali ba wajen wannan tashin hankalin sai shi zo shi mutu. Shi biyu babu. Sai zama bajawarar tsaye. Mutane ne babu tunani, ana manta inda aka fito. Wallahi. Don haka baya halatta ta fita, in ta fita wallahi haramun ta yi, kuma Allah sai ya kama ta duk ta yi taku ɗai haramun ta yi saboda neman suna da neman abin nan wai kar ta abin. Eh? To ai abin mutane ka san in dai suka zo da fatawa, in dai baka ba su abin da ran suke ke so ba, kamar da wani malami ke cewa ko malam Kabiru Gombe ne yake cewa da yawa mutane, okay, malam Ja'far ne Allah jikan rai, ce da fata da ansa su cikin aljihu. Kun gane ko? In ta musu daidai ce, hen, malam yana da ilimi wallahi. In bata ba da ba kai ya cika abin nan, shi ya cika tsanani. Eh, kun gane ko? Wallahi bai halatta ta duk tattaka ɗaya haramun tattaka. Ai mu ba su sauraron mu. Irin wa'azin mu ba a son shi. Ka gane ko? In wa'azi ake abin nan na irin wannan sauƙi na shan koko. Ka gane ko? Ehen. Su irin wannan da kake gani da ni da irin ka da abin nan mu ku kuke appreciating ɗin wannan wa'azi. Ka gane ko? Amma duk wani wanda ya taka min miliyan 200 zuwa abin nan, wa'azin nan bai yi mashi. Billahi lazi bai yi mashi. Ka gane ko? Bai jin daɗin dan ana yin shi jin yake kaman zuciya shi ce ake suka ko kuma da kamar da shi ne ake. Ka gane ma'ana? A can da shekara 10 da suka wuce bai da miliyan 100, bai da miliyan 10. Amma irin wannan, don haka mutane kai dai Allah shi abin nan, dama ita dukiya tana sa arrogance, abin da mutum yana jin girman kai. Ka gane ko? To amma dai duk inda muka samu dama muna faɗar wannan, muna faɗin abin da a tsakaninmu da Allah. Don mun ga babu abin da gwargwado, babu abin da mutum bai gani ba na irin rayuwa yadda take da kuma karanta yadda abubuwan suke zuwa a je a dawo. Da yawa waɗanda suna shiga cikin yanayi. Zo da baka da ka samu, mutum sai ya manta, maimakon yaranka da suke tasowa kai tarbiyyar su akan wannan. Kai tarbiyyar su, kada ka lalata su. Mun gani? Amma sai ka ga mutum irin yadda ake masha'a ake abin nan. A zo mijin nan ya zo akan hanya ya kasa. Ina amfani? Surukinka ka a mashi yana abin nan. Kullum cikin tashin hankali suke. Ai surukinka ɗanka ne. Yadda baka son ka wahal da ɗanka, kai ma kar ka wahal da ɗan wani.
Kuma a ƙarshe a tafi a dawo 'yarka ce yake abin nan. Ina amfanin 'yarka ta ji daɗi, wanda yake tare da ita bai ji daɗi ba? Daga nan za a fara samun ganin laifi. Kun gani? Na haka dole mutane ya zan koma ma a fuskanci reality. Denying ɗin reality shi ke jefa mutane da yawa cikin matsi, wahala. Amma da ka tsaya